Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda wata baiwar Allah da ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin kawo muku. Ummi, Dadi, abokanan Dadi sun kasance cikin wani irin yanayi na baƙin ciki na damar rayuwar baya. Sai dai sun dukufa da yin salloli da istighfari da hailala da salatin Annabi, suna masu ƙasƙantar da kansu ga laifukan da suka yi wa Allah. Ranar cikon kwana na 7, a ranar ne zaman kotu zai wakana, ranar da kowa daga cikinsu zai karɓi hukuncin da Ubangiji ya zartar a cikin Alƙur'ani mai girma ga waɗanda suka aikata laifuka irin waɗanda suka aikata. Hausawa suka ce zancen duniya baya ɓuya, to ko hakan ce ta kasance saboda cikar da kotun ta yi da mutane mabambanta, duk wani mahaluki idan ya cikar da labarin cin amanar ruhi, ɗokinsa ya kai makura wajen son halartar kotun don jin hukuncin da za a zartar akan waɗannan mutane. Ciki kuwa har da Mimi da abbanta, waɗanda labarin abin da ya faru ya iske su har inda suke. Duka waɗanda abin ya ta'allaka a kansu suna cikin kotun, kuma kowannensu ya amince duk hukuncin da ya hau kansa zai aminta da shi. Halin da suke ciki kuwa baki ba zai iya fartawa ba, domin suna cikin tashin hankali da garari mara misali. Alƙali Malam Liman ya shigo kotun cikin shigar kamala, fuskarsa cike da nutsuwa da haiba. Duk wani wanda ke zaune a cikin kotun sai da ya miƙe tsaye. Bayan alƙali ya zauna, sannan kowa ya zauna cike da girmamawa. Alƙali ya gyara zaman tabaro ɗin da ke fuskarsa, ga Alƙur'ani a gabansa da wasu littattafai a gefe, kuma ga wasu takardu na binciken Dr. Mansur, duk da ba shi ne ya gabatar da binciken ba, wani abokin aikinsa ne da yake gudanar da irin wannan binciken. Cikin nutsuwa alƙali ya fara bayani kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna 23 ga watan 8 na shekarar 2010. Wasu mutane da ke cikinmu za su karɓi hukuncin da Allah ya zartar musu a cikin Alƙur'ani mai girma. Bayan tabbacin da suka bayar na faɗin da gaske sun aikata laifin da bakinsu. Kuma sannan suka roƙi a yanke musu hukunci da kansu. Mun yi bincike game da kwakwalensu, kuma binciken ya nuna mana dukkaninsu lafiya ƙalau suke, babu wata matsala a kansu. Don haka wajibi ne a yarda da abin da suka faɗa. Don haka dukkanin waɗannan mutanen da abin ya ta'allaka a kansu suna wannan wuri, kuma yanzu kowa daga cikinsu zai ji hukuncin da Allah ya zartar a kansa game da laifin da ya aikata. Alƙali ya yi shiru, kotun ta yi tsit, kowa shi yake sauraro, ya yi gyaran murya ya ci gaba da magana. Mutum na farko shine Shamsuddin, wanda hukuncinsa zai gabata kamar haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wanda aka tursasa shi ya yi zina domin afkuwar wani sharri gare shi, sawa'un daga matar ne ko daga wani mutum na daban da ake jin tsoron cutarwarsa, in dai ba shi da wata mafita sai ya yi zinar, to wannan ijma'in malamai sun tafi akan cewa babu haddi a kansa. Dalili shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, duk wanda ya kafirta da Allah bayan imaninsa, face wanda aka tilasta, amma zuciyarsa tana nutse da imani, da kuma faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi min rangwame akan al'ummata, ba zai kama su da laifin abin da suka aikata bisa kuskure ko mantuwa ko kuma abin da aka tilasta sa kai ba. Don haka ba wai zina kawai ba, duk wani laifi da za a tilasta mutum ya aikata matuƙar ba shi da mafita kuma yana jin tsoron cutarwa, babu laifi a kansa. Wannan hukunci ya nuna shi Shamsuddin babu wani laifi a kansa, domin Allah da kansa ya wanke shi, babu laifi a kansa. Ya ci gaba da faɗin, sai kuma mutum na biyu da yake cikin wannan tawaga, wato Muktar, shi ma ga hukuncinsa kamar haka. Muktar ba shi da uzuri a addinance, tausayi da raunin zuciya ba uzuri ba ne. Idan da gaske tausayinta yake yi, sai ya yi amfani da damar yi mata wa'azi a lokacin da ta nemi fasikanci da shi, idan ta ji ruwanta, idan bata ji ba kanta, amma tun da har ya afka mata, to babu wani uzurin da za a bashi. A musulunce za a tsayar masa da haddi ne na bulala 100. A yanzu hukuncin Muktar shine za a gabatar masa da bulala 100 a matsayin haddinsa, saboda a lokacin da abin da ya faru shi saurayi ne, ba shi da aure. Kotun ta ɗauki hayaniya yayin da alƙali ya tsawatar aka yi shiru, daga nan ya ɗora da faɗin, sai hukunci akan mutum na uku, wato Adamu, shi ma ga hukuncinsa kamar haka. Adam ba shi da wani laifi, shi ma halinsa yana kama da na halin farko, wato Shamsuddin, ta fuskar uzuri. A wannan halin korai ya kashe ba za ka kashe shi ba, saboda ba a cikin hankalinsa yake ba. An yi amfani da abin da aka kauda tunaninsa ne da kuma hankalinsa har ya aikata zinar, ba a cikin hayyacinsa ba.
Don haka Adamu ba shi da wani haddi a kansa, Allah da kansa ne ya wanke shi. Alƙali ya ɗago kai sosai ya dubi jama'ar da ke sauraron sa, sannan ya mayar da kai ya ci gaba da karanto hukuncin. Sai kuma hukunci akan Halima. Ita ma ga hukuncin da Allah Subhanahu wata'ala ya zartar a kanta kamar haka. Matar auren da ta kwanta da wasu mazan, matuƙar ta yi kirari da kanta kuma an tabbatar da cikan hankalinta, to za a jefe ta ne, kamar yadda ya tabbata a cikin ayar da aka shafe karatunta, amma aka bayar da hukuncinta. Magidanci wanda ya taɓa aure da magidanciya wacce ta taɓa yin aure, idan suka yi zina, to ku jefe su har su mutu. Wannan da aya ce a cikin Alƙur'ani, amma daga baya aka shafe karatunta, amma hukuncin yana nan, domin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da aiki da hakan kamar yadda ya tabbata a hadisi. Hakan ya nuna cewar Halima za ta karɓi haddin jifa kamar yadda Allah ya umarci azartar mata. Hayaniyar da kotu ta ɗauka har ya fi na baya, nan ma alƙali ya tsawatar aka yi shiru, sannan ya ɗora, sai kuma cikon mutum na biyar, wato Hayatuddin. Hukuncinsa zai kasance kamar haka, haddinsa zai kasance kamar na matan auren da ta yi zina ne, saboda ya aikata zina da aurensa, duk da a lokacin yana cikin maye ne, amma dalilin shine ya sha giya da kansa, ba shayar da shi aka yi ba. Don haka Rajam ya hau kansa da shi da Halima da suka yi abin tare, tunda dukkaninsu suna da aure a lokacin da suka aikata hakan. Sai kuma hukuncin Anwar zai kasance kamar haka. Haddinsa zai kasance bulala 100, saboda a musulunci ko mata nawa kai zina da su, in dai aka zo kotu haddinka zai kasance guda ɗaya, ma'ana bulala 100, idan har ya kasance lokacin da ya aikata ba shi da aure kenan. Don haka haddin Anwar zai kasance bulala 100 ne. Wannan shine hukuncin waɗannan mutanen da Allah ya ce a zartar musu. Sannan za a gabatar da haddin ne a gaban mutane, ma'ana za a zo a tsayar da mutane suna kallo, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wasu jama'a daga cikin muminai su halarci inda ake azabtar da su. Hikimar ita ce wani idan ya ga yadda aka yi hukuncin, to ko da yana da niyyar aikatawa zai tsorata ya rufa wa kansa asiri. Sannan ba a nuna tausayi da jin kai ga su waɗanda ake hukuntawar, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. Kada tausayinsu ya kama ku akan hukuncin da ake zartar musu na addini idan har kun kasance kun yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. A ƙarshe kuma wannan kotu mai albarka ta ba wa Anwar 'ya'yan da Halima ta haifa. Domin 'ya'yan shimfiɗa ne, shari'a ta ba shi su halak malak, sai dai idan ya kore su da li'ani. Hakanan bayan gabatar da rajama akan Halima da Hayatuddin, za a ba wa iyalansu su domin su sallace su. Daga nan kuma a binne su, bisa ga dalilin cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya jefe Gamidiyya kuma ya sallace ta. Mamaki ne ya kama Sayyidina Umar, ya ce, "Manzo sallallahu alaihi wasallam, yanzu ka yi mata sallah alhalin ta yi zina?" Sai manzon Allah ya ce, lallai ita ta yi tuba ne, wanda da za a raba wa mutum 70 daga cikin mutanen Madina to da ya ishe su. Muhalli shahid a nan shine sallar da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mata, duk da cewa haddi aka tsayar mata. Don haka wannan kotu mai albarka ta tsayar da 1 ga wata mai kamawa a matsayin ranar da za a gabatar da waɗannan mutane haddinsu. Ana buƙatar a killace waɗanda hukunci ya hau kansu, su kuma waɗanda kotu ta wanke su an sallame su za su iya tafiya. Alƙali ya buga gudumar da ke gabansa tare da miƙewa tsaye alamar kammala hukunci. Mutanen da ke kotun suka miƙe tsaye don girmamawa, wasu kuwa kasa miƙewa suka yi saboda tsananin gigitar jin hukuncin, wasu suna kuka da hawaye da tsoron aikata irin wannan mummunan aiki wanda yake jawo nadama a ƙarshe. A yayin da wasu da yawa suka faɗi suka suma a cikin kotun saboda tsananin firgita da tashin hankali, ciki kuwa har da Halima da Hayatuddin da hukuncin Rajamu ya hau kansu, da mahaifiyar Halima da kuma Dadi Anwar. Sai kuma Yasir da tsananin tashin hankali ya sa ya sumar da shi a cikin kotun. Sai da suka kwana a asibiti cikin mawuyacin hali kafin a samu nasarar ceto rayuwarsu. A washe gari Ummi ta sa aka kawo mata 'ya'yanta gabanta, har da Yasir wanda ya fi kowa galabaita da ramewa. Suna durƙushe a gabanta, amma tsananin kunyar su ta hana ta ɗagowa ta yi ido biyu da su. Hakika ta cutar da su cutarwa mafi girma. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta fara magana tana kuka. Tana haki kamar ranta zai fita lokacin. Duniya ma ta shaida cewa ni mai laifi ce a wajen ku ‘ya'yana. Ina kunyar haɗa idanuwa da ku saboda cutar da ku da na yi, na samar da ku akan hanyar haramun. Na san a yanzu duk duniya babu wanda kuka tsana kamar ni. Na san ko an jefe ni na mutu ba za ku riƙa tunani na kuna yi min addu'a ba.
Zuciyata na faɗa min a kullum za ku riƙa tsine min ne kuna la'anta ta akan abin da na aikata. Na ɓata muku suna, na lalata rayuwarku da duniyarku, na yi muku taban da ba zai taɓa gogewa a rayuwarku ba. Na bi zugar shaiɗan da son zuciya, na damalmala rayuwar mutane da yawa, shi yasa na zaɓi a yanke min hukunci domin na samu rangwame wajen Ubangiji na. Kuma ya zama izina ga mata masu hali irin nawa. Yasir ne ya janyo jiki a hankali zuwa kusa da Ummi. Ya dafa cinyoyinta sannan ya kwantar da kansa akan ƙirjinta ya fashe da kuka. Cikin rawar murya ya fara magana da cewa, Ummi, ke mahaifiyarmu ce. Ba za mu taɓa yin fushi da ke ba, a yanzu burina bai wuce ranar lahira na tashi tare da ke a gidan aljanna ba. Ko bayan mutuwarki zan dawwama ina alfahari da kasancewarki mahaifiyata, domin kin yadda a yi miki hukunci tun a duniya a bisa laifin da kika aikata. Wannan abin da kika yi ya shafe dukkan wani bakinki da nake gani. Ummi na, na yi miki alƙawarin zan kasance mai yi miki addu'a a bayan ranki. Addu'ar da zan yi miki ko kaina ba zan iya yi wa ba, Ummi. A nan ne ya yi shiru ya kasa ƙarasa maganar saboda wani kuka da ya ci ƙarfin zuciyarsa, ya cusa kansa cikin ƙirjin Ummin kamar zai shiɗe. A hankali Ummi ta saka hannu tana shafa kansa, sannan cikin hawaye ta ce, "Ka daina kuka babban yaya, ban san godiyar da zan yi maka akan wannan magana taka ba, domin ta zama silar yaye ragowar baƙin cikin da ke raina, duk da ban cancanci neman wani abu a gunka ko alfarma ba, amma ba zan yi wasa da wannan damar ba, domin ita kaɗai ta rage min a duniya." Bai iya ɗago kansa ba ya amsa da shishshiyar murya da faɗin, "Babu abin da ba zan iya yi miki ba ummina, ki nemi komai a gare ni zan yi miki shi, ko dan ki yi farin cikin haihuwar ɗa mai biyayya a gare ki." Ta yi murmushi cikin kuka, murmushin da kana ganin sa ba za ka iya tantance wani kala ba ne. Sannan ta ɗaga hannu ta ya fito ragowar 'ya'yanta da suke kuka kamar ransa zai fita, suka matso jikinta suma, kowanne ta riƙo hannunsa guda ɗaya ta haɗa ta damƙe a nata hannun, sannan ta ambaci sunan Yasar. Ya ɗago yana duban ta, idanuwansa ko buɗuwa ba sa yi don azabar kuka. Ta kamo nasa hannun ta damƙa masa hannun ragowar yaran ta ce, "Yasir, kai ne babba, kuma ina alfaharin kasancewar ka ɗana saboda hankalinka da nutsuwarka. Don Allah Yasir, bayan babu raina ka kula da su, ka kula da tarbiyyarsu da rayuwarsu. Sannan a koda yaushe ku riƙa neman tsari da zina, ku guje wa mata. A duk lokacin da kuka yi salloli 5 na nafila, ku riƙa neman tsari da shaiɗan da kuma sharrin zuciya. Kar ku riƙa bin son zuciyarku, ma'ana a duk lokacin da zuciyarku ta ɗaukanta da aikata wani al'amari, to ku tsaya ku yi alƙalanci. Idan har abin da take so haram ne, to kar ku aikata duk sanda kuke yi wa abin nan kuwa. Kuma komai zugar da za ta yi muku, ku ƙuntace ta, ku ƙi aikatawa. Zuciya da kuke ganin ta mugun nama ce, da yawan mu ita ce ke kai mu wuta." Ta ɗan yi shiru kaɗan tana mayar da numfashi, sannan ta kalle su dukkaninsu ta ci gaba da cewa, "Don Allah ina roƙon ku ku yafe min laifin da na yi muku ‘ya'yana." Gaba ɗayansu suka haɗa baki suna kuka suka ce, "Mun yafe miki Ummi, Allah ya zama mai yafiya a gare ki, mu ma muna roƙon ki yafe mana." Hawaye na zuba a fuskar ta ce, "Na yafe muku ‘ya'yana, ni daman ba ku yi min komai ba." Da wannan ne tattaunawar ta zo ƙarshe. A daren kuma ta yi magana da Anwar, wanda shi ma bai ɗauki fushi da ita ba, saboda ya san sakayya Allah ya yi wa matan da ya yaudara ya ci amanar su. Ummi ta durƙusa a gabansa ta yi kuka mara misali, kukan da yawansa ya zarce kwatantawa, ta roƙi afuwarsa da gafararsa. Yadda take kuka haka Anwar yake kuka. Hawayensa na jiƙa farin gemunsa. A ƙarshe ya riƙe hannayenta ya girgiza mata kai ya ce, "Na yafe miki Halima na. Ina roƙon Allah ya gafarta mana a bisa laifukanmu, ke ‘yar gata ce Halima. Tunda duk waɗanda kika yi wa laifi kina tare da su kuma duk sun yafe miki, ana yi miki addu'a da samun rahamar Allah. Ni kuwa fa ban san ma ta inda zan fara nemo waɗanda na ci amana ba, ban san a ina zan gansa na roƙi yafiyarsu ba. Kai co da wannan rayuwa da muka gudanar ta cin amanar ruhin junanmu." Ta rintsa idanuwanta cikin saraftin hawaye, duniya ta yi zafi a gare ta. Hannunta cikin nasa ta dubi fuskarsa, sannan ta kai ɗayan hannun ta share masa hawayensa. Ta ce, "Mijina, laifina ya fi naka yawa, tunda kuma Allah ya yi min laɗifi har na samu nasarar samun yafiyar waɗanda na zalunta, kai ma haka za ka samu. Ka kwantar da hankalinka kaji, bayan gabatar da haddi a gare mu, ka je ka nemo su duk inda suke, ka gaggauta neman yafiyarsu kafin ka koma ga mahaliccinka. Na san a lokacin ƙasa ta daɗe da rufe idanuwana, amma ko ina cikin kabari na zan kasance cikin farin ciki idan ka samu nasara." Ta yi shiru suna kallon juna, kallo na ban kwana da juna domin sun kusan rabuwa.
Rabuwar da za ta kasance ta har abada a tsakaninsu. Yana ta kallonta ya kasa cewa uffan, har ta sake yin magana da cewa, so nake na ƙara neman afuwar abokananka, amma ina jin kunyar haɗa idanuwana da nasu. Da ƙyar Anwar ya iya magana da cewa, su ɗin masu afuwa ne a gare ki, babu wanda ya riƙe ki a zuciyarsa, suna yi miki fatan alkhairi da samun dacewa da rahamar Ubangiji. Yana direwa ta tare shi da cewa, Hayatuddin fa? Yayi ƙasa da kansa cikin rawar murya ya ce, shi ma kamar sauran ne Halima. Hayatuddin ya fi ganin laifin kansa fiye da naki, saboda Allah ya hana shan giya amma ya keta dokarsa ya sha, shi yasa Allah ya nufe shi da aikata abin da bai taɓa zato ba. Gashi nan hakan ya janyo masa nadama da tarin ƙalubale a rayuwarsa. Ta kuma fashewa da kuka ta afka ƙirjin Daɗi, kuka take yi sosai har tana shiɗewa. Cikin tsananin tashin hankali harshen tana sarƙewa take magana, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka sauƙaƙa mana hanyar tafiya lahirarmu. Wayyo Allah, wayyo rayuwa babu tabbas. Ranar da za a yanke musu haddi, sanye take da cikakkun kaya da hijabi ta bayyana a gabansu bayan ta yi sallar nafila ta roƙi Allah gafara akan laifukanta. Domin a ranar ne hukuncinta zai tabbata a gare ta. Gaban mahaifiyarta ta fara tsayawa, sannan ta kamo hannuwanta ta riƙe. Cikin dakakkiyar murya ta fara magana da cewa, Hajiya ta, ki yafe min, na kasa neman afuwarki a baya ne saboda kunyarki da nake ji. Kin bani tarbiyya da kulawa, amma na yi watsi da ita wajen aikata son zuciyata. Na ci amanar ki Hajiya ta. Yau zan koma ga Ubangijina, shi yasa nake neman yafiyarki domin na samu sassaucin tafiya. Don Allah Hajiya ta, ki yafe min laifuka na a gare ni, ki yi min addu'a bayan ƙasa ta rufe idanuwana, ki ci gaba da neman min gafara da sauƙi a wurin Ubangiji, domin addu'ar mahaifiya ba ta da hijabi, na san za ta iske ni har inda nake. Hajiya ta ɗago tana kuka sosai, duk wanda ya ga tsohuwar nan sai ya tausaya mata. Ta rungume ɗiyarta a jikinta, hawayenta na kwarara a jikin Halima. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta fara magana, ina roƙon Allah ya gafarta miki zunubanki ‘yata. Allah ya yi miki rahamarsa ya sa ki tafi a sa'a. Hakika wannan rana ba za ta gushe a gare ni ba har zuwa lokacin da tawo mutuwar za ta riske ki. Ni dai na yafe miki, kuma zan kasance mai yi miki addu'a a kullum. Zan kasance mai alfaharin ‘yata ta karɓi hukuncin Allah. Allah ya yafe miki Halimatu Sadiya. Ummi ta ɗago daga jikin mahaifiyarta ta yi murmushi, babu ko ɗigon hawaye a idanuwanta, don gaba ɗaya sun kafe sun daina zuba, kila kuma hawayen nata ne suka ƙare. Tana addu'ar Allah ya sa sun tafi kenan, Allah ya sa daga ranar ta daina hawaye da kuka sai dariya da farin ciki har zuwa aljannarta. Ta tako ta ƙarasa gaban Anwar ta tsaya, ta kalle shi a lokacin da kansa ke sunkuye, hawayensa na daga a ƙasa, sai ta kamo hannuwansa ta riƙe. Ta yi murmushi ta ce, kar fa ka yi kukan rabuwa da ni ko ka ji tausayina, domin ban cancanta da hakan ba, ni ya kamata na yi kukan rabuwa da kai saboda ina son ka. Amma san bai amfane ka da komai ba, illa cutar da kai da na yi. Mijina, a karo na ƙarshe ina neman afuwarka, don Allah kar ka manta da ni wajen yin addu'arka. Ya kasa magana illa girgiza kansa da yake yi, da ƙyar ya rintsa idanuwansa ya juya bayansa. Muryarsa na rawa ya yi magana a taƙaice da faɗin, na yafe miki Halima na, Allah ya ji kanki ya gafarta miki. Nan ta ƙarasa gaban Asiya, kafin ta furta komai har Asiya ta riga ta yin magana, idanuwanta cikin na umman duk da ba sa buɗuwa sosai, saboda tsananin kukan da ya zagwanyar da su. Ta ce, ni ba sai kin roƙi afuwata ba Anta Halima. Na rayu da ke tsawon lokaci ina ganin abin da kike aikatawa. Na riƙe alƙawarinki da amanarki har zuwa tsawon lokacin da Allah ya fidda sirrin ɓoye. Anta Halima, na rayu ina addu'ar Allah ya nuna min wannan rana da za a yanke miki irin wannan hukunci, ko domin laifukanki su goge ki je wa Allah a wankakkiya. A yau nake son faɗa miki wata magana, wallahi ban taɓa tsanar ki ba, sai dai na tsani abin da kike aikatawa. Kuma idan akwai laifin da kika yi min nima na yafe miki. Da addu'a tana yawa, da na ce miki wadda zan miki har yawa sai ta yi miki. Ni dama wannan ranar kawai nake jira a gabatar miki da haddi. Ni kuma a yau ɗin zan tafi neman dangina domin kar na mutu babu ‘yan uwa na jini, babu miji, babu ‘ya'ya. Idan hakan ta faru zan rasa gatan da kowa yake samu bayan mutuwarsa. Ba kowane gata ba ne face na addu'a, tunda bani da dangin da za su riƙa tunawa da ni, babu uwa, babu uba, babu miji, babu ‘ya'ya. Da sauri Ummi ta katse ta tana rufe mata baki, ta ce, Asiya ta kinga, ta juya ta kalli inda take ta nuna mata. Sai ta yi mata nuni da mahaifiyarta ta ce, wannan ita ce matsayin uwa a gare ki. Ta nuna yayanta da ke kusa da Hajiyar shi ma yana kuka ta ce, wannan shine uba a gare ki. Ta nuna mata Anwar ta ce, mijina shine mijinki bayan ƙasa ta rufe idanuwana. Ta nuna mata siyasar da ke tsugunne tsayuwa ta gagare su ta ce, waɗannan kuma su ne 'ya'yanki.
Saboda ni haihuwarsu kawai na yi, amma rainansu da tarbiyyarsu duka naki ne Asiyata. Don haka kar ki sake kukan rashin dangi ko zuri'a. Idan dangi kike nema, na wakilta Shamsuddin Adam Muktar sa kasance dangi a gare ki. Tana faɗin hakan ta juya ta kalla abokanan mijinta, ta ɗaga musu hannu ta ce, "Na cutar da ku, amma ina neman afuwarku, don a yau zan koma ga mahaliccina." Suka share hawayensu, kowa ya yi amfani da wannan damar suka tabbatar mata da yafiyarsa a gare ta. Sai ta juya ga 'ya'yanta, ta durƙusa a gabansu, ta shafa kawunansu ta ce, "Allah ya yi muku albarka ‘ya'yana, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu." Ta sunkuya ta kamo kunnen Yasar, ta raɗa masa wata magana, maganar da ta sa ya ɗago ya yi mata murmushi, ita ma ta yi masa murmushin. Ta rungume Aslam da Mukarram da suke kuka tamkar ransa zai fita. Suna ambatar, "Wayyo Ummi, yau zaki tafi ki bar mu." Da sauri ta sake su, sannan ta rungume Amir da ke ta kuka. Sai lokacin da ta ji rauni ya mamaye zuciyarta, hawaye ya ratso mata, amma ta yi hanzarin mayar da shi, ta juya da sassarfa, ta nufi inda za a gabatar mata da haddin. Haka aka shigo da Hayatuddin, shi ma za a gabatar masa da nasa haddin na jefewa. Haka shi ma ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana ta neman afuwa yana kuka. Ga iyayensa a gefe da 'ya'yansa guda biyu tare da matarsa. Kowa kuka yake yi a wajen. Bayan ya kammala shi ma aka yi gaba da shi yana ta waiwayensu. Ita kam Halima tunda ta kalli gabas babu wanda ta waiwayo ta ƙara duba. Haka masu gabatar da haddi ga Anwar da Muktar suka zo suka janye su, kowa cikin tashin hankali mara misali kamar zautattu. A lokacin da aka saka Halima a raminta sai aka binne ta, iyakanta kawai aka bari a waje, shi ma Dini bi haka aka yi masa. Suka rufe idanuwansu suna ambatar kalmar shahada. Daga nan mutane masu tsakuyoyi a hannu suka fara aikinsu na jifan kawunan Halima da Hayatuddin. Kafin ka ce me, jini ya fara tsartuwa yana malala. Ihunsu ya karaɗe wurin suna ambaton Allah da salatin Annabi. Daga can ɗaya ɓangaren ihun Anwar da Muktar na tashi saboda dukan da ake musu. Duk bulala ta farfasa musu baya, salati kawai suke suna ambaton Allah da miƙa wuya a gare shi. A daidai lokacin da aka cika musu haddinsu na bulala, a lokacin suka faɗi somammu, jikinsu babu inda baya fidda jini, duk ya farfashe. A kuma wannan lokacin ne haddin Halima da Hayatuddin ya cika, domin numfashinsu ya ƙarasa ficewa daga jikinsu. Suna masu ambaton Allah da tuba a gare shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.